Salamun alaikum a gare ku zan ban ga tsoro ba. Salamun alaikum. Salamun alaikum ya ahalina abin duba, ka kuna iso dan na isar da saƙon da bai kau ba. Nufin a'ada yau suka shiru ba su kyala kowa ba. Sannin sahabbai a gare ni sun kai sahu babba, ni ne yau suke san su kashe abin ya iso duba. Ni ne yau suke san su kashe abin ya iso duba.
Malam sai ka fita.
Babu shi bai ka maula ya Husaini ausa jasu imishi bai ka maula ya Husaini jarimi sun gama da shi bai ka maula ya Husaini ina ba ya Husaini kaso Husaini bin Ali kaso Husaini ya Husaini kan mayaƙin anbiya bai ka maula ya Husaini mai da gata a duniya bai ka maula ya Husaini ga Umar sahawiya bai ka maula ya Husaini baka san sabin Ali maki Husaini Husaini annabin ka yayo kama da shi bai ka maula ya Husaini kaso ma'aiki Da shi labbaika maula ya Hussein, cikin salatin ka har da shi labbaika maula ya Hussein. Salam alaika bin Ali Imam Hussein bin Ali, ana Hussein bin Ali, ana Hussein bin Ali, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Lahu jaddika jaddina labbaika maula ya Hussein, lahu abdaka abdina labbaika maula ya Hussein, lahu subuhan min al-qasa labbaika maula ya Hussein, ya Hussein bin Ali, Imam Hussein bin Ali, ana Hussein bin Ali, ana Hussein bin Ali, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Salam ala fati tari labbaika maula ya Hussein, salam ala shaykhil qadim labbaika maula ya Hussein, salam ala makatul garib labbaika maula ya Hussein, wa alihi hijrati ali Imam Hussein bin Ali, ana Hussein bin Ali, ana Hussein.
Malam, barkanmu da warhaka.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya tattaki, daga ina ake?
Daga Gano ake, Durbunde zone, Durbunde zone kai.
Gano ina kenan? Jihar Kano kenan?
Na ƙwarai kuwa.
Wannan shekara nawa ana, ba sani ba, wannan ne zuwanka na farko na tattaki ko malam an saba zuwa?
A'a, lallai wannan tattaki tun da aka fara tattakin na a wannan yanki, to da mu ake insha Allah.
Na'am. Da ku ake yi.
Eh,
Da haka kun ga jiya, kun ga yau, wala Allah za a ga gobe insha Allah ko?
babu shakka, babu wata shekara da ta zo.
To yaya kake ganin tattaki, wato ana samun ci gaba ko kuwa dai bayan barazanar a hukumomi na 'yan shekarun da suka kawo wannan abin yayi baya?
Ya gaskiya musamman ma dai wannan shekara.
Na'am.
Muna ganin cewa to insha Allah shekaru masu zuwa to akwai yiwuwan cewa shi tattakin zai ninninka yadda aka saba yi a shekaru baya ma.
Na'am. Wai malam, me yasa kuke tattakin nan?
To ai ibada ce mu a gurinmu, saboda taya juyayi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na ga kuna tuwa da 'yan ƙananan yara da mata, me yasa ba za ku yi ku iya maza ba kawai?
To ai akwai fa'ida, saboda shi addini ana yi ne kowa da kowa.
Na'am.
Maza suna yi, mata suna yi.
Na'am.
Domin me? Domin kowa abin da ya za a ɗora ne a mizaninsa.
Na'am. To ai malam, kamar wasu za su ce ai ba a Karbalan kuke ba, me ya kuma na damun kanku da wannan tattakin bayan kuna ma Najeriya?
Saboda haka to ai masaltawa ne.
Na'am.
Wannan ya nuna cewa da za mu samu dama da iko, to insha Allah za mu je Karbala.
Menene saƙonka na 40 a wannan shekara?
Sakona na 40 a wannan shekara shine cewa muna yin fatan alkhairi ga al'umma, musamman ma dai wanda muke ratsa tsakaninsu suke ganin mu cewa shekaru masu zuwa ya zamanto cewa da su ne za a yi insha Allah.
To na gode.
Tattaki alhamdulillah, ga yana muna ta tattakawa, muna fitowa domin nuna bakin cikin mu, muna jaje ga manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Malama, wato sai ku fito da yara 'yan ƙanana, wasu ma ba su fi shekara 3 ba, me yasa ba za ku ba su a gida ba?
Abin da yasa shi Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ta'ala na cewa ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Saboda haka dole ne mu fito kwanmu da kwarkwata da mazajenmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da dukiyoyinmu duka mun ba manzon Allah.
Lalle wannan abin wasu a to mutanen gari ba su ganewa, a ce wai har an taho da 'ya'ya da yara da mata da kowa da kowa, wato dai da ana yin addinin gaba ɗaya da su ne.
To ai shi wannan addini, shi wannan Imam Husaini ba na kowa ba ne, ba na ƴan Shi'a ba ne kawai, na al'umma Annabi Muhammad duk masoyin manzo sallallahu alaihi wa sallam dole ne ya so jikan manzon Allah, domin manzon Allah yana cewa bana buƙatar komai a gare ku illa soyayya iyalan gidana.
Na'am. Sallallahu alaihi. Eh.
Ya Hussein, hal min mujis ya yi kuwa labbaika maula ya Hussein, hal min mujiri ya bar ruwa labbaika maula ya Hussein. Aminan jinin sayyidul wara labbaika maula ya Hussein, aina antum shi a haidara labbaika maula ya Hussein, ku zo gare ni ku hallara labbaika maula ya Hussein, ku zo gare ni ya mawali, ku zo gare ni ya mawali. Ana Husain bin Ali, ana Husain bin Ali, ya Husain, ya Husain, ya Husain. Mu dan muzahir babu shi labbaika maula ya Husain, ausa jasu imishi.
Masu kallo, ana cikin tafiya na karo da wani abokinmu da kwanan nan ya samu shanyewar jiki, a wanda ake ce ma Malam Isa Mandiri. Malam Isa, to ya jiki dai da farko?
To jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa, muna taya jaje kuma muna fatan Allah ta'ala ya ba da lafiya.
Amin ya
Amma za a yi mamaki, Malam Isa da ba shi da lafiya kuma gashi a wajen tattakin Imamu Husaini.
To,
Kai dan uwa da baka da imani, kai kuma ka je ka ɗauko shi ka to da shi, to ya aka yi?
to ai ka san dama shi tattaki lokaci ne na addu'o'i da kuma neman lafiya.
Eh,
Za a iya addu'a, za a iya neman lafiya a wannan tattaki, abin da muka fi yi kenan.
ikon Allah. Dan haka dai wato shi yasa aka fito.
Wannan shi yasa
To yanzu tun da aka fara ne koko dai yanzu ne aka iso?
A'a, ai tun da aka fara, ai tun safe muna nan sai gobe, sai kuma jibi.
Ikon Allah, har a gama kuna na kenan.
Har a gama muna nan.
To ya ake yi? Saboda na san dai jikin ɗaya ɓangaren hagu sai an
A'a, ai banda ai ana fita ai. In aka ɗan aka yi su a hau mashin. Wani
ana ma sauka a tattaka.
a sosai ma.
Ikon Allah.
A har ma wani hatsari ya ɗan faru wani mai akwai haɗarin da ya faru wani mai adaidaita sau ya burge ni.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah Allah sarki.
Kan ƙafata a ɗinki ne ɗazu da safe nan na aka.
Na'am, na'am, na'am.
Rabbana ka kama shi da dukkanin wanda ke biyayyar shi. Magoya bayan Yazid ba sa ƙaunar Hussein. Husainawa maganin Yazidawa ya Yazidawa ne suke ta'addanci, su sace jama'a su karɓi cin hanci, suna ta yi wa al'umma wulaƙanci. Mu ne za mu yi maganin su don alfarmar Hussein. Husainawa maganin Yazidawa ya Wannan hanya ita ce kawai mafita, hanyar Ali Kisa'i ce ta cancanta, duk wanda yake so ya zo ya karɓe ta. Ta ɓaci, an manta da koyarwar musulunci, ga mu da arziki muna ta talauci. Haka ya faru ne saboda butulci al'umma, wasu sun keta addinin musulunci ya Hussein.
Ya Hussein bin Ali, Imam Hussein bin Ali, ana Hussein bin Ali, ana Hussein.
Eh? Malam Shaibu, na ganka da yan ƙananan yara, ina tsammanin 'ya'yanka ne.
Kwarai da gaske.
To ga ai ɗayan ma kamar bacci yake, me yasa ba za a haƙura ƙyale shi a gida ba?
Ina ai wannan soyayya ce ta iyalan gidan manzon Allah ta sa ba za a haƙura a ƙyale shi ba.
Dan haka za a taho da su. Kamar wannan ɗan ƙaramin yaron shi shekararsa nawa?
Insha Allah. Wannan yana da shekara 4.5 kenan.
Amma aka taho da shi.
Kwarai da gaske.
Malam, ba a ganin zai gaji?
A ina, ai wannan tattakar ita ce take daɗa tabbatar mana da hadisin nan na Annabi da yake cewa addibu auladikum ala salasi kisalun hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil qur'an.
Na'am. Na'am.
To wannan ɗaya ne daga cikin waɗannan abubuwan da aka ce guda uku mu ladabtar da 'ya'yanmu a kan.
Ikon Allah.
Kwarai da gaske.
Dan haka wato kenan ɗa zai gaji mahaifinsa kenan?
Insha Allah.
Anya ba a takura ma ɗan nan ba malam?
Ina ba a takura masa ba.
To insha Allah, to nagode.
Allah ya saka.
Hussein wajibi aikin sahabban Hussein wajen faɗa da zalunci da ruɗani,
wajen faɗa da zalunci da ruɗani. Imame wa sayyidi wa maulaya, makarantar take samar da huriya. Mu goya wajen faɗa da zalunci. Labbaika ya Husaini maulaya, labbaika ya gaza Falastini.
A yau Gaza ke Karbala ba shakka Tunanin Misir kafin ya ruwan marka Ƙananan yara jinin sa an shekar Abdullahi Rabi'i ba shakka.
Hussein. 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 Abdullahi Rabi'i ba shakka. Imame wa sayyidi wa maulaya, makarantar take samar da huriya. Imame wa sayyidi wa maulaya, makarantar take samar da huriya. Magoya wajen fada da zalunci, labbaika ya Husaini maulaya.
Tura mun shi muke. Kai, ku rake su. Tura shi.
Shagiyar ka lafiya maulaya.
Takawar ka lafiya Amirul Mu'minin.
Sun muzanta masu neman yanci, sun kashe alabai masu karamci.
Assalamu alaikum. Allah muna taya ku juyayi. Yaya 40? Insha Allah. Malam, kamar me za ku iya bayyanawa a wannan shekara, kamar sakonku na 40 a wannan shekara?
Alhamdulillah, kullum al'amura suna ƙara bayyana na abin da ya shafi gaskiya da ma'abota gaskiya, ƙarya da ma'abota ƙarya, shiriya da kuma ma'abota shiriya, zalunci da kuma ma'abota adalci. Duniyar nan ta riga ta rabu gida biyu, amma dai mutum ya zama cikin azzalumai ko kuma ya zama cikin mazalumai. Babu wani abu wanda yake alamta adalci da abin da ya shafi gaskiya da shiriya face wannan tafarki na manzon tsira da kuma iyalan gidansa masu tsarki. Shine tafarkin abin da ya shafi manzon Allah da kuma iyalan gidansa wanda suka ɗori akan wannan tafarki ɗin na yaƙar zalunci da kuma azzalumai. Wannan tattaki da muke yi yana da alaƙa da bayyanar da abin da ya shafi tsantsar wilaya da kuma ƙauna da goyon baya na manzon Allah da kuma iyalan gidan manzon
Wasu za su ce gaba ta malam, ku ba a Karbala kuke ba, kuma ku ba Larabawa ba, to me ne tattakin?
To alhamdulillah, shi ita ƙauna ta manzon Allah tana nan a ko'ina, kuma ƙiyayya ta makiya manzon Allah tana nan a ko'ina. Ko ba lura ba, saboda haka shi abin da ya shafi al'amarin bai da alaƙa da nisa ko kuma bai da alaƙa da kusa ko bai da alaƙa da Karbala ko kuma bai da alaƙa da wani gari. Abin da ya faru a Karbala ya shafi musulmi, ya kuma shafi musulunci gabaki ɗaya. Saboda haka abin da yake a Karbala na nuna goyon bayan manzon Allah da 'yan gidan manzon Allah ya zama wajibi a yi shi a ko'ina, in dai mutum yana ya fassara na matsayin ƙauna ce ta manzon Allah kuma biyayya ta manzon Allah.
To Allah gafarta malam, ga su kuma ƴan uwa masu tattaki, menene saƙon ku a bana?
Alhamdulillah, su yan uwa masu tattaki ya kamata mu fahimci cewa wannan al'amari ibada muke yi, kuma duk abin da kake yin sa a matsayin ibada ya kamata ka kiyaye duk wasu huquq, wato ma'ana haƙƙoƙi na shari'a a matsayin mu na masu ibada, masu isar da saƙo na abin da ya shafi wannan gida na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai buƙata mu sifantu da kyawawan ɗabi'u wanda zai zama to fassara, kyakkyawar fassara ga manzon Allah da kuma wannan addini na manzon Allah.
To Allah gafarta malam, mun gode.
Muna godiya insha Allah.
Oh.
A Karbala, Husaina fa ta firgice a Karbala, Husaina fa ta yi kama da Karbala, Ɗan Aqilu sun kashe a Karbala, Ga Abbas sun kashe a Karbala, Ga Hindu fa sun kashe a Karbala, Ga bala'i a Karbala.
Ya sunan malamin? Malam daga ina kenan? To daga Ɗorayi. Malam na kana turo ba shi, me yasa baka hawa wurin ba? Ikon Allah. Malam fa.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam, daga ina malam?
Balarabe Muktar daga Ɗorayi.
Malam kai ma daga Ɗorayi. Malam kai ma me yasa baka hawa mashin din ba kake tura?
Ai saboda tuna a gashi ana tattaka mu ma gwara mu tattaka.
Maimakon a hawa din sai aka tattako da shi ma babur din gaba ɗaya. Malam kuma fa.
Sunana Adamu Muhammad Bunkure.
To malam daga ina?
Daga Ɗorayi nake.
To duk daga Ɗorayin dai.
Eh.
To malam gashi kai da abokan naka maimakon ka ce su ɗauko ka ku taho kai ma dai ka tuwa ƙasa su ma sun tuwa ƙasa. Me hikimar hakan?
Eh, ai saboda mu taya Imamu Hussein jimamin abin da ya faru da a kansa da kuma babban ibadar da ke faruwa, yasa ma muke kwaɗayin mu samu.
Na'am, na'am, na'am. Ya sunan malamar?
To Malama Fatima.
Yaya aka ga abin nan tattaki bana?
To tattakin mana alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Kamar an zo da yawa fiye da wancan shekarar ko kuwa?
Gaskiya an zo da yawa, garuruwa da ƙauyuka duk an zo wallahi.
Ga yanayi da ake ciki na ɗan rashin abubuwa, ga damana, ga kuma duk ba ku ji tsoron ruwa ba ko zafin rana haka dai kuka kwato dai. Kuma har da 'ya'ya ma a baya da ƙananan yara duk ba ku ji, duk dai ashe a sai kun to da su.
To ba mu ji ba. Wallahi duk ba mu ji ba, ya za a yi su Imam Hussein su ma haka aka yi musu.
Allah sarki.
Mu ɗan su waye da ba za mu yi wannan ba, ai dole mu ma mu ɗan kamanta ko ɗan yaya ne.
To Allah sarki. To malama na gode, Allah saka da alkhairi.
Sai dai kawai Allah ya ba mu sabati.
Amin, amin, amin.
Ai wannan duk ɓata suna ne, ba duka ne suke da Fulani ba.
Na'am.
An yi ne don a ɓata Fulani suna. Ai wasu su ba ma Fulani ba ne ba.
To.
Ina ba Fulani da yake kiwo ya samu bindiga? Wa ya koya masa harbi da bindiga?
Na'am.
A ina ya same ta?
Okay. Gaskiya ne.
Shi ne kawai wannan wani abu ne kawai aka shirya.
To.
Kuma wanda suka shirya sun san abin da suka shirya.
To me haɗa Fulani kuma da Imamu Husaini gashi kun fito kuma kuna juyayi?
A Fulani ko su ne suke da abin da yake haɗa su da Imam Hussein.
Kamar
Dan ai to nan nahiyar duk wani wanda yake musulunci ya ci albarkacin Dan Fodiyo, kuma ba Fulatani ne.
shi Shehu kenan.
Shehu Dan Fodiyo kuma ba Fulatani ne.
Ikon Allah. Na'am.
To asalin Fulani ma tun da suke ai duk musulmi ne.
Na'am.
Sai dai kawai tuntuɓan wani abu ka samu wani Fulatani daban wanda ba musulmi.
Allah sarki.
To kuma aiko su ne suke da haƙƙi da Imam Hussein.
To Allah sarki. To wani kira gare ka ga irin al'ummar mu Fulani da ke cikin faɗin wannan ƙasa?
Eh, kirana shine su ƙoƙari dukan su kowa ya tattaro kamar yadda aka haɗa ƙungiyar Kautar Ƙauye Dube ya zama da cewa suna ciki ana duk abin da ake da suna addini ana yi tare.
Na'am.
Wannan abu ba can aka yi ka shiga dan shi'a ne ba, a'a kawai addini ake wa. In ka zo za ka yi wa addini aiki ko ma me ya fahimta ka zo ka yi.
Na'am.
Shikenan kawai abin da Malam Zakzaky ya ce aiki kenan.
To na gode malam, Allah saka da alkhairi.
Yawwa. Salamu alaikum.
Wani matashi wanda na zo na tarar kamar suna raba abinci ne haka ko? Malam menene da kuke a nan tukunna?
Eh, nan wani abinci ne ake rabawa matafiya tattaki na Imam Hussein alaihi salam, wanda matasa haka suka haɗu suka kawwanar da kansu domin dafa abinci wani adadi mai yawa domin a rabawa matafiya.
Na'am. Na'am. Dama an saba yin wannan ko ne karo na farko?
A'a, daman mun saba yi gaskiya. Wani fannin mawƙif ma muke yi babba wanda zai zamanto duk wani matafiyi
Wajen tsayuwa kenan haka kamar a irin fa haka?
yawa wajen tsayuwa haka mai yan rumfa haka sai mu ta ana rarrabawa 'yan uwa duk masu wucewa da.
Ina kuke samun wannan kuɗi da kuke wannan aiki hidima?
Gaskiya ta yadda muke samun wannan kuɗi a hanyoyi ne ta 'yan uwa. Wani fannin alƙawari, wani fannin kuma muna fidda kuɗinmu ne mai noma. Na rani in muka yi noma na rani za mu ajiye abincin nan domin a kurin matafiya tattaki Imam Hussein arba'ina.
Kamar wato na fahimta kamar dai ku kuke haɗa kuɗin kuke yi kenan.
Muke haɗawa, muke so san akan mu wasu.
To yaya kamar ana samun ci gaba kowace shekara ko dai har yanzu akwai matsalolin da suke baku matsala dai ba ku can gaba?
Alhamdulillah, bi haƙƙi Amir Imam Hussein gaskiya muna samun ci gaba. Saboda bakam da yawa wani fannin idan muka yi target za mu yi buhun shinkafa kamar uku ko huɗu. To cikin liɗifi na Ubangiji da tausaya wasu sai ga mun yi ma abin da ya fi haka. Wasu kuɗaɗen suna ta shigowa ta inda ma ba ya tsammani ba.
Allah.
Saboda niyya da kuma sadaukarwa da 'yan uwa suke yi domin
Yanzu kamar kun ɗan yi abinci masu ya haƙuri da Allah ɗan dawo daga nan. Kamar kun yi abinci kamar na mutum nawa?
Abinci a nan kala biyu ne wanda aka yi shi. An yi shinkafa da faduka, sannan kuma mun yi gurasa. Wanda gurasa ɗin na akalla a ƙasar mun yi guda 2,500 ne. Wanda za a aka daidai za a raba mutane 2,500 ne. Ita kuma shinkafa gaskiya wannan ɗaura ta ake ta yi ne ma. Dan wancan shekarar mun yi shinkafa wajen sama da 4,000 ma aka raba wa al'umma. Wannan karan ma muna kyautata zaton haka insha Allah.
To Allah ya taimaka, na gode. Wasu kallon mu gani na zo zan wuce a wani wuri sai na ga an yi kamar wani mawkifi ko in ce wajen wata rumfa inda sharifai suke, kuma ga tare da ɗaya daga cikin hadiman ita wannan rumfa. Kamar a sharifi, gabatar min da sunanka dai farko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Said Ibrahim Ali.
Menene kuke yi a nan?
Wannan rumfa ce wadda muka sabar na maukibi na malam da sunan Malam Zakzaki.
Na'am.
Saboda dafawa waɗanda suka fito masira ta Abu Abdullahi Hussein alaihi salam, da sayin da Imam Hussein ya taho a filin Karbala aka ja Sayyida Zainab a kafa. Wannan dalilin ya kasance ake taimakawa waɗanda suka fito wannan ramzi.
Kamar menene kuke yi? Menene wani aiki ne kuke nan?
Ana raba abinci, ana raba ruwa, ana raba duk abin da ya kamata na kyautata waɗanda suka fito wannan munasaba.
Kowa ya zo ya shiga rumfar ana bashi abinci?
Duk wanda ya shiga ana bashi, da wanda ya shafa abin da ake da wanda ma bai shafa ba, saboda Imam Hussein na kowa ne.
Na'am. To dama kukan yi shiri ne tun kafin wannan lokacin koya abin yake? Ko kuna samun tallafi ne daga wata hukuma ko wani abu mai kama da wannan?
Eh, dama A wannan shiri su ƴan uwa almajiran Malam Zakzaki su suke tsara abun su.
Na'am.
Su suke yin abun su, su suke tsara abun su kafin wannan.
Wannan karo na nawa kenan?
Wannan shine karan farko wanda aka fara a wannan shekara.
To ya kuka kalli abin daga fara zuwa yanzu ne kamar ake ƙoƙarin a tsaya din ko?
Eh, yanzu ne ake, amma kuma daga fara gaskiya alhamdulillah an fara ba da abin da ya danganci ruwa kafin zuwan abinci. Wannan kuma ya ba da natija sosai da gaskiya akan haka.
Ok, yanzu ruwa ake zuwa nan da yaushe abincin zai iso?
Eh, abincin yana gab da zuwa, shi ma yana kan hanya.
Kamar kun yi abincin da zai ishi mutum nawa?
Akalla abinci muna tunanin insha Allah ba zai gaza na mutum 500 ba wanda aka samar.
To, masha Allah. Gani na zo wani a wurin wata rumfa inda kamar yadda kuke gani can ana fito da abinci ana haɗawa. A wanda suke haɗa wannan abin Malam Abba Kwamfuta ake ce mashi. Malam Abba, barka da yammaci, ya kuma tattaki.
Barkanmu dai, Malam Darakta.
Kamar me da menene kuke a wannan wuri, wannan muhalli?
Eh, wannan muhalli mun tanadar da shi, mun tanade shi ne sakamakon masu tattakin yawmul arba'in.
Na'am.
Mun samar da shi ne da unwanin su manyan bayin Allah,
Eh.
su Sayyida Hafizahullah da Sheikh Muhammad Mahmud Turi.
Na'am. Na'am, wato kamar ga abin da ake a nan ladan gare su ne?
Yawwa, gare su ne wanda muka kira shi da kamar mawqif.
Na'am. Eh, da yake su mutanen Mahausa ban san mawqif ba, kamar a ce wani dan me ake cewa zango kenan da mutum zai iya tsayawa, ko wata yar wani kamar wajen dan hutawa ko?
Yawwa, wata 'yar kamar hema da za a bayan an huta hutawa.
Ya wani dan shi ma hema larabci ne, kamar da wace wajen dan hutawa ne ga masu tattaki.
Yawwa, yawwa.
Na ga ana fito da Abinci kamar abinci ne a nan ko?
Yawwa, abinci.
Abincin kamar mutum nawa ne kuka yi?
Eh to, da yake yanayin tafiya ɗin kwanaki 2 ne da wuni ɗaya.
Na'am.
To yanzu mun iya samar da kusan abincin mutum 400 da something ma.
Ikon Allah, mutum 400.
Insha Insha Allah za a ba su.
Duk za a ba su wannan abincin su ci. Ana aiko muku da kuɗi daga Iran ne ko daga Iraki, da ina kuke samun kuɗi haka? Saboda irin wannan yanayi da ƙasa take ciki, a ce an yi abincin mutum 400, ai akwai abin mamaki.
Lallai wannan hidiman da kuke gani, in kuka lura da kyau, ba kamar ni kaɗai ba ne ba.
Na'am.
Mutane ne daban-daban wayanda suke fito da shi suke jejjerawa. To kamar yadda aka ga wayanda suke fito da shi suke jejjerawa nan, to haka muka zauna aka tattauna, kowa cikin arzikin da Allah ya masa aka gagganda aka samar da abin da ake rabawa.
Wato abokai ne kenan aka haɗu aka haɗawa.
Yawwa, kuma abokai kuma masoya wayanda aka taru cikin hidimtawa Imam Hussein.
Eh, to kamar wannan ne karon ku na farko ko dama kun saba yi?
A'a, wannan shine kusan karo na uku ma.
Karo na uku.
Insha Allah.
Kowace shekara kukan yi haka?
Insha Allah, kowace shekara.
Kuma da iya dan abin da ku samu kuke wannan ƙoƙarin, ba wani tallafin wani babban
Lallai da iya dan abin da muka tattara aka zauna da shi muke yin wannan.
To wataƙila da za a samu irin haka daga mutane da yawa, ai da an samu sauƙi. Wani kira za ka yi ga abokai matasa irin ku, tunda wala Allah ga kuma kamar ko aure ma ba ku da shi, amma kuka iya yin wannan abin?
Lallai.
Wani kira za ka yi ga matasa?
Lallai kiran da zan yi da shi shine ita hanyar neman yarda Allah a buɗe take, kamar yadda su sayar suke ta gaya mana, kowa zai ba da gudunmawa daidai ƙarfinsa. To lallai irin wannan yanayin in dai aka samar da shi, musamman yanayin abinci da muke ciki, sauran mahalarta na tattaki za su samu sauƙi sosai, tunda abu ne da in dai an shirye shi daidai misali za a ga ta goma shi sosai. Musamman ɗan abu kaɗan ne abinci za a yi tasarrufinsa, sai ka ga an samu natijar da ake so. Ɗaiɗaikun mutane ne, idan in dai aka haɗu ɗin aka kwatanta, lallai za a samu natija sosai. Shawarar da nake ba su kenan da
Wato kamar matasa su riƙa haɗuwa akan kansu suna irin waɗannan.
Yawwa.
Na ga kamar kalan abincin ba aje, kuma na gane aje kamar gurasa, kamar kalan abu nau'in abinci nawa ne?
Eh, mukan yi nau'ikan abinci kamar huɗu ma har biyar.
To kamar da me da me?
Mukan yi gurasa ɗin, sai kuma shinkafa, kuma mu haɗa da irin sufin kaso da sauransu.
Ok, Allah sarki. To su mama ake kawai su yi koko da irin yan matan da aka tsara za a aura su ake kawai su dan?
To, ko ta kowanne janibi akan gwada hakan ɗin, duk ta inda ya shigo.
Sista wance da sista wance sai su ba da gudunmawa.
Ko a kai aikatau ma da sauransu, duk dai cikin hidimtawa Imam Hussein ne, a dai musharaka cikin lada din.
To madalla. Na gode, na gode.
Mayakin anbiya bai kamar ya Hussein mai da gata a duniya bai kamar ya Hussein ga Umar sahawiya bai kamar ya Hussein baka san bin Ali maki Hussein bin Ali ana Hussein bin Ali ana Hussein bin Ali ya Hussein ya Hussein ya Hussein annabinka ya yi kama da shi bai ka maula ya Hussein ka so ma'aiki hada da shi bai ka maula ya Hussein cikin salati kamar da shi bai ka maula ya Hussein salam alaikum.